خاتم الأنبياء والمرسلين وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a zamanmu na 10 a cikin bayanai dangane da aikin hajji a taƙaice ga 'yan uwanmu alhazai da masu kuma niyya insha Allah tabaraka wa ta'ala. 'Yan uwa alhazai, yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu kula shine mu yi ƙoƙari mu yi aikin hajjin nan fa daidai. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi: "Khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum", ma'ana ku koya daga gare ni aikin hajjin ku, ku koye shi daga gare ni. Kamar yadda ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah, to ku yi aikin hajji ma kamar yadda kuka ga ina yi. Ashe yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci mu kula da su shine mu yi ibadan nan akan daidai. Yanzu mun zo maganar jifa a ranar sallah. Babban abin da alhaji zai yi shine zai wannan jifa, sannan zai aski, kuma zai yanka. To duk lokacin da mutum ya aikata abu guda biyu a cikin wannan ayyuka na ranar sallah, ya yi attahallulul asghar, ma'ana ya halatta ya sa kayansa na gida, daga nan sai ya tafi ko ya dawo Mina ya zauna ya ci gaba da ibadarsa, ko kuma ya wuce Makka bayan ya yi aski, ya wuce Makka ya je ɗawaful ifada, shine ɗawaful ziyara ko kuma ɗawaful hajji, babban ɗawafi wanda yake rukuni ne a cikin aikin hajji. Ya halatta a yi shi da riga a jiki. An gama kuma sai a dawo Mina a ci gaba da ainihin wato ambaton Allah da ƙarasa yan addu'o'in da ba a samu dama aka ƙarasa ba. To idan kuna tare da ni, to kaga mun gama aikin ranar 10 ga wata. To ana samun matsala, wani ya fara yin aski kafin ya yanka, ko ya yanka sannan ya aski, ko ya je ya dawafi kafin ya kaza. Duk wanda ya taqdim wa ta'khir a ranar, ya gabatar da wani aiki akan wani, manzo Allah ya ce wala haraj, babu laifi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir mai tsawo da manzo ya yi bayani akan aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan, ya ku yan uwana alhazai, a wannan dawafi na dawaful hajji ana yin sa ne tare da yin addu'o'i kamar yadda aka saba. Normal dawafi ne da aka yi, normal dawafi da aka saba ana yi, irin sa ne za a yi tare da addu'o'i da roƙon Allah. To sai maganar sa'ayi ga wanda ya aikin hajji na tamattu'i, to zai yi dawafi kuma zai yi sa'ayi. Wancan dawafin da ya yi na farko dawafi ne na umra. To sa'ayin da ya yi na farko sa'ayi ne na umra. Yanzu kuma in ya gama aikin hajji, to zai yi dawafi, zai yi sa'ayi na aikin hajji. Wannan shine zance mai inganci cikin maganganun malamai, Allah musu rahama. Wanda ya ɗauko aikin hajji na ifradi ko aikin hajji na tamattu'i, wanda zan zo ne bayani akan rabe-raben su insha Allah tabaraka ta'ala, to shi tunda yayi sa'ayinsa a farko ba sai ya sake maimaita wato sa'ayi ba. Don haka alhazai waɗanda suke ɗauke da aikin hajji na tamattu'i, akwai dawafi a kansu ranar sallah ɗin, akwai kuma sa'ayi a kansu. Idan mutum ya wannan, khalas, kenan sai ya dawo a Mina ya ci gaba da kwanan Mina. To shi kwanan Minan nan wajibi ne. Akwai alhazai da suke hila, suke dabara, sai mutum ya zo ya ba ni sunan shi, sai ya zo ya gama abubuwan da zai, sai ya tafi Makka, sai ya kwana, washe gari kuma ya daɗa ya yi wanka ya dawo. Duk wanda bai kwana a Mina ba 11 ga wata, 12 ga wata, ya saba wa Allah kuma sai ya yanka. Amma masu uzuri, akwai masu uzuri, masu wasu ayyuka na larura na alhazai, wannan za a iya kwana a Makka, kamar yadda Annabi ya yi izini wa Abbas ibn Abdul Muttalib, hadisi sahihi, min ajli siqayatin nas, saboda yana shayar da mutane, yana ɗiba ruwa yana ba alhazai, ya nemi izini ya rinka kwana a Makka. To wanda yake da wani uzuri babba da yake taimakon alhazai, shi kam zai iya kwana a Makka saboda wani larura da ya shafi taimakon alhazai da sauransu. Amma haka kawai saboda wayo mutum ya ce shi bai zai kwana a Mina ba, zai dawo cikin Makka ya rinka kwana yana koma yana yini, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, sabo Allah ne. To sai kuma aikin ranar 11 ga wata. Yanzu mun kwana, an yi sallah, an canja kaya, an je Mina, ba laifi a ziyarci malamai, a gaggaisa da su, da mutanen arziki da mutanen kirki. Sai dai 'yan kurakurai da ake aikatawa a ranar sallah, caɓa ado da kwalliya na mata. Kaga mace ta sa gwalagwalai, kaga mace ta yi lalle, kaga mace ta buɗe bakinta da haƙorin Makka da wane ne sauransu. Wannan fa ya saba wa shari'a. Ki sani kina da miji, ki sani mijinki ya biya miki kuɗi, ki sani aikin hajji kika zo, kar ki je ki ɓata aikin hajjinki da bin maza da yawo hema hema, tanti tanti. Zan tafi jihar Kaduna, zan tafi jihar Kano, ina aka ajiye su? Zan je Jigawa, a Abuja FCT, a ina aka sa su? A ga mace ta caɓa kwalliya. Wallahi irin barnar da alhazai wasu suke yi a Mina, wallahi ya kamata a gaya musu ji tsoron Allah, musamman mata. Bayyana tsiraici, an ce muku Allah ya halatta muku ku rinka bayyana tsiraici a Mina? An ce muku Allah ya halatta muku ku rinka caɓa kwalliya da ado, sai ki ce kina gaban mijinki? Na'am, ranar sallah ne, ba laifi mutum zai sa min ahsani thiyabihi, amma ki sani ki sa hijabin ki, sa niqabin ki, ki lulluɓe jikinki. Ba ki zo kina nuna mutane gwalagwalan da kika saya ba, kina nuna mutane lallen da kika yi, kina nuna mutane ni'imar da Allah ya miki a gangan jikinki, ki lalata mutane aikin hajjin su, ki sa saban Allah. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Kaga mutane suna ta keɓancewa da mata, suna hira da su kama an gama aikin hajjin gaba ɗaya, ba daidai ba ne. To ko an gama aikin hajji ma, irin wannan ɗabi'ar ba ɗabi'a ce mai kyau ba gaskiya. Da haka muna kira ga mutane don Allah su ji tsoron Allah, su yi wa Annabi biyayya, kar saba masa. Aikin ranar 13 ga wata, 11 ga wata shine jifa a jamratul sughra da aljamratu alwusta da aljamratu alkubra. Kowace gurin jifa bi sab'i hasayatin, kuma ana yin jifa ne mutataliya. Abinda ake nufi, Allahu akbar an jefa, Allahu akbar an jefa, Allahu akbar an jefa. Idan an jefi wajen farko, to sai a ɗan ƙara gaba kaɗan, a koma gefe. Haka Annabi yake yi, sai a yi addu'a, a roƙi Allah. An ce Annabi yana yin addu'a sosai idan ya tsaya bayan ya yi jifan farko. Haka idan mutum ya zo jifa na biyu, shi ma zai sa Makka a hagun ɗinsa, Mina kuma a damansa. Makka a hagun ɗinsa, Mina a damansa. Shi ma idan an yi jifan guri na biyu, to kuma za a zo a koma gefe, shi ma a yi addu'a, a ɗaga hannu a roƙi Allah sosai. Fa addu'a ake daɗewa ake ana addu'a. Ba ruwanka da 'yan gaggawa masu wucewa, "Alhaji, zo mu tafi, Alhaji, sauri, mun makara." Ba wani sauri, ina za ka je? Ka tsaya ka yi addu'a, ɗan uwa. In an gama jifan farko, a tsaya a yi addu'a, haka Annabi ya koyar. In an gama jifa na biyu, wurin jifa na biyu a koma gefe a yi addu'a, a roƙi Allah. Wuri ne da Allah yana karɓan addu'a, kar ka yi wa kanka asara. Sannan sai a zo a jefi wuri na uku. Shi an jefi wuri na uku ba a yin addu'a. Yawa, kawai juya za a koma Mina. Kawai shine aikin rana, babban aiki da za a yi na ranar 11 ga wata. Sai kuma a koma Mina, a ci gaba da ambaton Allah, a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da zikiri, a ci gaba da roƙon Allah. Aikin hajji gaba ɗaya addu'a take cike da shi, ya koyan uwana. To sai aikin 12 ga wata, shi ma irin abin da aka yi 12, 11 ga wata shine abin da za a yi a 12 ga wata. Jamratul as-sughra a jefe ta tsakuwa bakwai, jamratul al-wusta ta tsakiya kenan a jefe ta tsakuwa bakwai, sai jamratul kubra shi ma tsakuwa tsakiya bakwai. Kuma na muku bayanin addu'o'i da ake. Sannan lokacin jifa ranar sallah ana yi ne daga safiya ake fara lokacin jifa, amma ranar 11 ga wata, ranar 12 ga wata, har ranar 13 ga wata, ga wanda ya ta'akuri, ba a yin jifa, ya ku alhazai, sai bayan zawali, ma'ana sai bayan rana ta kauce, azahar ta yi. Haka Annabi ya yi. Khudhu anni manasikakum, ku koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aikin ku na haji. Kar ku zo da bid'a, kar ku zo da sabanin abin da Allah ya karantar da ku ko Annabi ya karantar da ku. Ku aikata aikin ku, ku zama kun dace. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Duk aikin hajji da aka yi wa Allah da'a, aikin hajji da aka yi wa yayi daidai, bai da sakamako sai gidan aljanna. Wannan idan mutum ya wannan, to aikin hajjinsa ya kammala kenan. Kawai zai koma ainihin Mina ya ɗebo kayansa, sai ya dawo Makka. Faman ta'ala wazkurullah fi ayyamin ma'dudat. Allah ce ku ambaci Allah a cikin kwanaki guda ƙididdigaggu, su ne ayyamut tashrik, malaman tafsiri suka ce. Faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda ya gaggawa a cikin kwanaki 2 bayan sallah ya gama kenan, tafiya 12 ga wata, wannan fala isma alaihi, babu laifi. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta ya ƙara zuwa 13 ga wata, shi ma fala isma alaihi liman ittaqa. Sannan ku sani cewa yan uwa alhazai, Duk wanda ya kashe ya bari magariba ta yi masa a cikin Mina, to fa ba zai fita ba. Yawwa, duk wanda ya bari magariba ta yi masa a cikin Mina ba zai fita ba. Kamar wanda yana so ya ta'ajjudi ya fita ranar 12 ga wata, sai ka je ka bari magariba ta yi maka, to ba za ka fita ba. Amma wanda ya fita, ya gama fita, ya gama ɗebe kayansa, sai ya yi mantuwa, ya manta agogonsa ko ya manta waya, sai ce bari ya dawo Mina, ya yi mantuwa, ko wani ya ɓata zai zo ya ɗauke shi. To kaga wannan shi ba aikin hajji ya zo ba, ma'ana ba ya zo ya ci gaba da aiki ba ne. To shi wannan komin dare zai iya fita. Allah ganar da mu, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.